دون ما إبداء نرجو من اللطيف والغفار لبن يقينا سعيد الأقدار مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
خيرا كثيرا شامل الأصحاب يقصدنا من كرة الوهاب يسرا ونصرا وهدى والسترا وتوبة مقبولة والزمرا رسول خير سرمدا وأبدا مرشد قرن أقتدي محمدا فنجني ونجني كوامي نجي السنوسي كما أقوامي قدير سلي على الرسول محمد والتدلي زولي مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
يصاب التسليم والإجلال كذا السامي وكذاك الآلي ربي وإني أحمد الإله ربي وإني أحمد الإله ربي وإني أحمد الإله حمدا يلي لأمتي مغزاها مولانا.
مولانا. مولانا. مولانا. مولانا. مولانا.
لا إله إلا الله
محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله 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 الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكاتب لما سبقنا صراط ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah rabbi, muna ma Allah godiya subhanahu wataala da ya ƙara nuna mana wannan rana wadda na Asabar, insha Allah, wanda ta yi daidai da 11 ga watan Ramadan. Insha Allah rabbi, za a ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sayyidi Muhammad Zakiru bin Muhammad Shamsuddin na Lumiya sun tudu Zaria Sabon Layi. A daidai wannan lokaci, insha Allah, mutane za a yi mana haƙuri da kasancewar lokacin dama kullum hidima ne ke kan gaba. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Kamar yadda kowa ke da lokacinmu, mu ma muna da lokacin yi muku addu'a. Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akramakum Allah, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين.
وآل وأصحابه ومن كان مسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين.
وما يذكر إلا أولي الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني.
آمين.
يفقهوا قولي.
آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله المنان، بسم ملأ قلوبنا بالإيمان.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
‘Yan uwana musulmai, idan ba manta ba, yau wannan rana, ranar Asabar, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu 2026, wanda ya daidai da shekara ta dubu ɗaya 1447.
Alhamdulillah.
Wanda idan ba manta ba, a jiya mun yi bayani a game da am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra.
Na'am.
Wanda yau insha Allah da yardan Allah madaukakin sarki za mu tashi ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa mana yas'alunaka ma za yunfiqun. Amma kafin ga nan, wasu Allah mai ƙara maimaita mana wannan ayar am hasibtum an tadkhulul janna. Alaramma tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am. Mu je, mu je, mu je.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yas'alunaka ma za yunfiqun.
Na'am.
Allah ya ce yas'alunaka, wato suna tambayanka, ma za yunfiquna, wai meye za su ciyar, ko in za su ciyar wa za su ba.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ma anfaqtum, ka faɗa musu abun da za su ciyar wanda za su yi sadaka da shi, min khairin, na alkhairi, falil walidain, su fara ba iyayensu, wal yatama, sannan su ba ko wal aqrabina, da makusanta kenan, ƴan uwansu ko maƙotansu, sannan wal yatama, da marayu.
Na'am. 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 Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wabn sabil, da ƴan tafarki. Idan mun ce ƴan tafarki, me muke nufi?
Na'am.
Wato matafiya. Allah ya ce ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim.
Na'am.
Duk abin da za ku yi na alkhairi, in dai sunan shi alkhairi, ku sani Allah ya san sa.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba dai za ka yi alkhairi ba?
Na'am.
Allah na sanar da shi, kuma shi zai baka ladan wannan abu da kai.
Na'am.
To a daidai nan wurin muna da sako again ga speaker Najeriya.
Na'am.
Duk da cewa wancan satin da muka yi bayani a game da speaker Najeriya da kuma wakilansa, wasu daga cikinsu sun yi ƙoƙarin wai su razana mu ko su tsorata mu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Saboda mun faɗa gaskiya, wanda muna ganin wannan ba kyautawa ba ne.
Na'am.
Domin ka faɗi gaskiya akan mutum ba tare da ka faɗi sunansa ba ko ka faɗi kujeran da yake da shi ba, ka faɗa gaskiya na a gyara, a ce kai ake so a tsorata. Ina ganin wannan bai dace ba.
Bai dace ba.
Duk da su wayanda ba su ji daɗin bayanan da muka yi ba, abun da nake ce musu shine su yi haƙuri, su mun gafara, su gafarce ni.
Na'am.
Domin ni duk bayanan da nake yi ba wai ina yi ba ne domin in tozarta wani ba ko in wulakantar da wani ba.
Na'am.
Iyaka gaskiya ce.
Ƙwarai.
Kuma kafin mu zo na a wannan kujerar,
Na'am.
mun yi ma Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari cewa duk inda muka ga gaskiya za mu faɗe shi.
Ƙwarai.
Duk inda muka ga akasinsa za mu faɗa, mu faɗakar da mutane.
Ƙwarai.
Kuma ni ba yaron kowa ba ne.
Na'am.
Ina faɗa ni yaron Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Don haka saƙonsu nake isarwa a koyaushe.
Ƙara kusanci.
Wanda idan an koma baya aka ɗauki tarihin kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, radiyallahu ta'ala anhu, an san cewa ni ban gaji tsoro ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
In dai mutum ya san Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria.
Allahu Akbar.
Kaga kenan Tsoro bai dace da ni ba.
Gaskiya ne.
Wanda kuma har yanzu muna faɗa, kuma muna nan akan bakanmu da muka faɗa.
Na'am.
Kuma muna ƙara faɗa da babban murya.
Na'am, Shehu.
Cewa lallai Speaker Najeriya ya binciki wakilansa.
Na'am. Ƙwarai.
Da ma waɗanda ya ba da sunayensu a matsayin registrars, VCs, rectors, da ma DGs.
Na'am. Na'am, Shehu.
Da ma kujerun da ba su kai wa'annan makami ba.
Na'am, Shehu.
Musamman na wasu manya-manyan parastatals.
Na'am, Shehu.
Da kuma waɗanda suke da offices a nan Kaduna, wato jiharmu mai albarka.
Na'am. Na'am.
Wanda a saninmu babu wata doka da ta ce dole idan kujeran gwamnatin tarayya na Kaduna a ce sai ɗan Kaduna za a ba shugabanci.
Allah.
Ko in kujera na North West a ce dole wanda za a ba shugabanci ya zamo a nan ba. Amma mai girma Speaker Najeriya ya yi aiki da power irin nasa.
Na'am. Na'am.
Ya zama na cewa waɗanda yake sa a matsayin shugabanni su ne waɗanda ke North West ko 'yan Kaduna da ma 'yan Zaria. Wanda yana haka ne domin su taimaka ma mutane, domin su hidimta ma talakawa waɗanda ba su da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Na'am.
Amma abun takaicin rage mishi aikin da yake so shi ba sa yi.
La ilaha illallah.
Taimakon talakawa mabukata ba sa yi.
La ilaha illallah.
Wannan shine abun takaicin.
La ilaha illallah.
Wanda kuma ina ƙara faɗa cewa su waɗannan waɗanda aka ba kujerun nan, gaskiya ba mu gamsu da abin da suke yi ba.
Na'am. Kawai.
Domin aikin da ya kamata su yi taimakon mutane ne kuma ba sa yi.
Na'am.
Wannan shine maganar gaskiya.
Na'am.
Sun kama sun riƙe kamar sun ansa gadonsu.
Na'am. La ilaha illallah.
Kaga kenan daga su sai 'ya'yansu sai mabiyansu.
Allahu Akbar.
Amma duk wanda ba mabiyinsu ba, ba za a bashi ba. Wanda ni na san Speaker Najeriya bai ce iyakan 'ya'yansu da su sai mabiyansu za a ba ba. Abun da ya ce na sani a taimaka talakawa kawai. Kaga wannan aiki da suke yi, shawara nake ba su, ya kamata su gyara. Ba su riƙe daga su sai 'ya'yansu ba. Wanda kuma wannan abun shi ke ci gaba da faruwa har wa yau, shi ake yi babu canji. Sai sa a daidai wannan wuri nake ba Speaker Najeriya shawara da ya sani cewa waɗannan wakilansa da ya sa a nan Zaria da ma Kaduna, ya tuntuɓi ayyukan da suke yi. Ya san wai shin suna abun da ya kamata ko ba sa yi. Wato Speaker Najeriya Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya wannan ƙoƙarin. Kuma ya faɗa musu cewa su yi ma mutane hidima. Kuma ya faɗa musu waɗanda ya kamata su ma hidima. Domin mun san girman shi ya wuce a ce shi zai zo duk abun da za a iya ce ga wanda za a ba, ga wanda za a hana. To ya faɗa musu wannan. Za ka ga mutum ma yanda yake wulaƙantar da mutane.
Na'am.
Mutum ne kujerar da aka bashi ya fa san ta gwamnati ne.
Na'am.
Wannan kujerar da yake kai irin dai wannan ta gwamnati ce. Kuma siyasa ke ba da ita, haka ne, kayi gaskiya. Siyasa ke ba da ita. Amma sai ka ga mutum na wulaƙantar da mutane.
Allah shi ƙara maka imani.
Wani ma idan yana wulaƙantar da mutane, abun sai ya baka tsoro. Da za ka mishi magana sai ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne. Ya ce shi ba siyasa ta ba shi wannan ba. Shi kawai shi ɗan boko ne kawai. To don haka ya sani wannan kujeran ta gwamnati ce. Ko ya sani ko bai sani ba. Ko ta inda yake so ya ganta, ko direct ma ko indirect.
Na'am.
Ko ma a fakaice, ya kamata ya san wannan kujeran nan da yake kai ta siyasa ce. Kuma siyasa ta bashi wannan.
Na'am.
Amma sai ya zo yana nuna mutane a'a, shi bayan ba wanda ya isa da shi, ko shi ɗan boko ne. Bai kamata ba.
Allah ya saka.
Wanda Ina ƙara faɗa ma Speaker Najeriya da ya san wani abu cewa daga cikin waɗanda suke wakilansa akwai wasu daga cikin mutane, akwai waɗanda suke su ma zaɓaɓɓu ne, an zaɓe su, amma sun kasance farko kafin su zama zaɓaɓɓu sun kasance waɗannan mutane wakilansa ne. To yanzu da suka zamo zaɓaɓɓu sai suka haɗa da kuma wakilcinka. To ka sani waɗannan mutanen ba sa abin da ya kamata. Kuma wannan shine maganan gaskiya, domin aikin sun musu yawa. To ba sa wancan ɗin kuma an koma ba a wancan. Ga su zaɓaɓɓu, ga su kuma wakilai na Speaker Najeriya. Kaga sai zama ai wannan aiki bai kamata ba, kuma wannan bai yi ba, ba za a yi abun da ya kamata a yi ba. Aiki biyu ya yawa, gaskiya ne. Kaga kenan idan ba za su iya wakilcin ka ba, sai su sauka a kai su ba wasu su yi, su kuma aikin da mutane suka zaɓe su dan shi. Ga su zaɓaɓɓu, amma duk in sun je taro ba ka jin abu ɗaya da suka yi. Iyaka a dinga cewa Speaker ya yi kaza, Speaker ya yi kaza. Ko mutanen da ke rumfa sun san eh Speaker ya yi, ku to me kuka yi? Mutum bai so ya ce haka, a ce ni da na baka shinkafa, ni da na baka tiya 5 ko buhu 1, ni na baka mota, ka zo kana ce mun a'a, ka ji kuma. Sai mutum ya ɓoye ki cewa to kai ina wanda kai, mun ji nashi yayi, kai kawo naka mu gani. Kuɗaɗen da gwamnati take ba mutum domin ya mutane hidima an zaɓe sa bai yi. Ya kamata a gyara. Na sani cewa Speaker na da mutane da jama'a masu ɗimbin yawa. To ya fasa su, tunda wannan biyu sun masa yawa, ya rage ya ba wani ya yi kaza ya wakilcin sa, shi kuma wannan ya yi aikin da aka ba sa na gwamnati wanda mutane suka zaɓe shi ya yi sa. Wannan shi ne abun da ya dace, kuma hakan zai sa ɗan uwanmu talakawa su gane eh da gaske kam abun da aka ce ai ana yi, kuma ana samun amfani. Wanda har wa yau ya kamata Speaker Najeriya sani abun da muka faɗa fa shi muke ƙara maimaitawa fa ya sani har yanzu. Duk abubuwan da yake bayarwa mun yadda duk ban musa ba, amma fa ya sani har yanzu a Zaria, har yanzu a nan Zaria akwai talakan da ya yi kwana 3 bai ci abinci ba. La ilaha illallah. Kwana 3 bai ɗanɗanon abinci ba. Kuma a nan Zaria ko mun san da kullum kana cikin gaban abinci ne. To ya gaban abinci yake kenan? Ya aka yi bai zuwa ma wancan talakan shi? To ya kamata Speaker Najeriya sani cewa ba wai ba a san da shi ba. Wakilan nan ba sa bayarwa ne. Talakan da bai ci abinci ba na kwana 3 yana ji yana gani za a wuce da buhu buhu kai tireloli ma na shinkafa a shiga ABU da FUE da sauran jami'o'i na gwamnati ana raba musu kayan abinci. To wai shin kun san me yasa ake kai su nan? Saboda sauƙin yin sata da sauƙin ɗaukan abun da za a ɗauka. Za a ba da kaso 4, a ba da ɗaya, a ɗauki ragowar ukun a je a raba tsakaninsu. Su kuma mutane mabukata ba a ba su ba. Me za a yi a can FUE ko ABU? Mutanen da suna da sana'an kansu na kansu, kuma suna da albashinsu da salarinsu da komai nasu. Wasu ma suna da ƙarfi, kaga suna fa da ƙarfi ne, ana ƙara musu ƙarfi. Shi kuma mai rauni ana ƙara dankwaɓe shi. Ba wannan ne ya kamata ba. Su waɗannan talakawan suna da katin zaɓe, mutanen ka ne, 'yan Zaria ne, wasu sun ma zaɓe ka, amma su ba su samu ba. Waɗancan kuma za ga wani zubin 'yan boko ne, wanda wani ɗan bokon ma an ka lura, shi ba abun da ya dame shi da siyasa. Wani ba ma ɗan ƙasan ba ne gaba ɗaya, wani ba ɗan arewan ba ne, wani maƙiyinka ne ma. Kuma an zo can su ake ta ba, a ba wannan, a ba wancan, a ba wancan. Kuma kun ƙyale kuna gani ba ku komai ba ga talakawa. Wanda ya kamata a gyara a wannan al'amari. Wannan shine gaskiyar maganar da ya kamata mu sani.
Wanda ya kamata kuma speaker Najeriya san wani abu ba.
Na'am Shehu.
Ai za ka ga an nuno a bidiyoyi ko hotuna, gashi ana ba mutane kaza, ana ba su kaza. Wa'annan wakilan naka da suke ɗaukan bidiyoyi da wannan ana ba wasu mutane kyautan buhu-buhu na kaza. Ka sani cewa wa'annan mutanen ba wai wa'anda suka cancanci a ba su ba.
La ilaha illallah.
Domin wa'annan mutanen su ne, kai gaskiya. Mutanen su ne. Kawai abin da ake kenan, sex recycling ake yi.
Allah ya tsare mana.
Za ka ga wanda aka ba jiya su za a ba yau, ko su aka ba yau ɗin ba. Gobe su za a ba, kuma jibi su ake sa ran za a ba, gata ma haka.
Gaskiya ne Shehu.
Kullum mutane ɗaya.
Ƙwarai.
Makon a je wurin talakawa mabukata, amma su wa'annan da su kullum ake ba kuma ana ƙara ba su.
La ilaha illallah.
Wanda wannan bai kamata ba.
Gaskiya.
Kuma ya kamata ɗau gyara a wannan al'amari. Kuma har yanzu a Zaria akwai irin wannan talakawa.
La ilaha
Ba wai iya magana ba ne, da gaske wannan al'amari ne.
Allah ya saka da
Kuma ya kamata a gyara a yi wannan al'amari. Domin talakawan suna buƙata kuma ya kamata musu abin da suke so. Ƙwarai kuwa. Yanzu mu Sabon Layi, kuma ni na san speaker ya san ina ne Sabon Layi. Amma za ka ga aikin da ya ba wakilan nasa na yi titin, ba mana titi a nan Zaria ba. Wasu mutane ne wanda za ka ga yanzu a nan Sabon Layi ba mana titi ba. Wasu gidajensu ya rurrushe, wanda an musu alƙawarin za a musu aiki a hakan, amma yanzu ba musu hidima ko ɗaya ba. Wasu alƙawarin ma aka yi kuma ba a cika ba.
Ƙwarai.
Wanda ya kamata speaker ya dubi wannan wakilan nasa.
Allah ya saka.
Wai ya ga wai shin suna abin da ya kamata ko ba sa yi.
Gaskiya.
Na wannan shine shawara na. Kuma ina ƙara ba speaker shawara da ya sani cewa fa wa'annan wakilan nasa akwai wasu manyan mutane da wasu malaman da ke son ganinsa, amma ba sa bari su sadu da shi.
La ilaha illallah.
Kuma duk wanda ya ga ya sadu da shi, yana daga cikin malamai ko wani babban mutum da zai ba su shawara, to ya ba da kuɗin goro ne, ya ma san da wannan.
La ilaha
Da bai ba da kuɗin goro ba, da ba kawo shi ba, da bai haɗu da shi ba.
La ilaha illallah.
Da haka ya bincika ya tabbatar ya maganar nan take.
Allahu akbar.
Kuma ina ba speaker Najeriya shawara da ya inganta hanyar taimaka ma mutane.
Na'am. Alhamdulillah.
Dan na san girmansa ya wuce nan.
Allah ya saka.
Yanzu a yau idan ya so za a iya lissafa masa, za a iya ba shi map ɗin Zaria gaba ɗaya da gidajensa. Kawai a tsara tsari irin na NELFUND wanda shugaban ƙasar Najeriya ya yi.
Na'am.
A zamo kana sa adireshin ka, ka cika komai ko form, za ka samu taimako cikin sauƙi ya faka.
Shikenan.
Akan mutum in ya samu sa ga sai ya ji wulaƙanci, ya ɗauki ƙasƙanci kafin a bashi wanzu ma tiya ɗaya.
La ilaha Gaskiya.
Bayan an gama wulaƙanta shi. Amma idan aka yi wannan tsari zai zama cikin sauƙi, mutum zai samu alkhairi. Wanda abun da ya sa talakawa suke matsawa ‘yan uwan suke matsa sai sun ganka ko sai sun ji ka, saboda alkhairan da ka ce a ba su bai zuwa.
La ilaha illallah.
Da a ce alkhairan na zuwa, da ba sai kowa ya nemi ganin ka ba. Mutum na zaune a gidan shi shikenan an biya masa abin da yake so, burin shi ya cika. Don haka wannan shi ne kira na ga speaker Najeriya. Kuma abin da ya sa nake wannan ya kamata mutane su sani, kuma na faɗa. Ni ina matsayin ɗa ne wurin speaker.
Na'am.
Domin kowa ya san irin taimakon da muka yi na addu'o'i da maganganun da muka yi a fejinmu da yawa a kansa.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Da roƙon da muka yi ga 'yan majalisu su zaɓa mana shi, ko mun ji wannan.
Na'am.
A matsayin ya zo na ya tsaya a speaker. Mun roƙi 'yan majalisu kuma su mana wannan.
Na'am.
Kaga kenan ai mu kan ba za a faɗa mana shi ba. Ko mu mutanen Tudun Wada nan Sabon Layi mutanen sa.
Allah ya saka.
Kaga ya kamata a ce mu ma mun ci ganiya na wannan al'amari.
Ƙwarai.
Na'am.
Dan haka, dan Allah, dan Allah, dan Allah, titin nan muna so a mana shi a nan Tudun Wada nan Sabon Layi.
Allah ya saka da alheri.
Kuma muna buƙata a ce wa'annan talakawa namu ya kamata a taimaka musu. Don mutane na wani hali mawuyaci.
Allah ya saka da alheri.
Wannan shine saƙona ga speaker Najeriya, Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Allah ya biya kuma buƙata. Amin amin.
Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
Amin.
Allah ya tsare maka imani.
Amin, amin.
Allah ya kare mana gaban ka da bayan ka.
Amin, Sallallahu Na'am.
Saboda Annabi Muhammad. A faɗi gaskiya ko mun ɗaci.
To yanzu Yanda muka ji Allah ya faɗa mana yasalunaka ma za yunfiqun.
Na'am.
To kafin dai mu faɗa lokaci ta ma mu nisa a cikinta, zan so a ce mu ji ayan mu ta jiya. A game da ayan da Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum. A wannan aya malaman li'irabi da suka zo suka faɗa mana suka ce Allah ya ce ne am hasibtum, suka ce am da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, suka ce am harfu adaf ne. Mun ji harful adaf, abun da Allah ke nufi da aka kawo mana amanan adaf shine ya jona mana tsakanin wancan magana na farko da wannan abun da wancan yake magana akan shi, mu ji shi wannan na biyun ke magana akan sa. Suka ce mana abun da kuma am ɗin nan ke nufi a larabci wato bal, kamar Allah ya ce ne bari mana, wai shin kuna so ku shiga aljanna ne ba tare da Allah ya muku jarabawa ba? Wannan shine wani ra'ayi da ikhtilaf inda ba'din min al-ulama.
Na'am.
Wa qalu lana aidan qawluhu ta'ala am hasibtum, faqalu hasaba fi'l madi.
Na'am.
Wato da Allah ya ce hasaba, daga jin irin wasalin ma, daga jin irin siyakin na magana, ta'alamu bi annahu fi'l madi.
Na'am. Na'am.
Kana ji zaka fahimci wannan fa da gaske fi'ili madi ne. Wato aiki ne wanda kaduma da it is just past tense. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa am hasibtum, amma yi lissafin, shin kun yi tunani?
Na'am.
Kaga kenan ba kuna kan tunanin ba, ba kuma an ce ku yi tunanin ba, kun yi tunanin.
Na'am. Na'am.
Allahu Akbar.
Sai malaman nahawu suka ce fi'ili madi ne mabniyun ala sukun. Suka ce amma an gina sa akan sukun. Mun san da'iman abin da muka faɗa a baya cewa fi'il madi ana gina sa ne akan me? Alal fathi ne. Kullum muna ganin fataha a saman kansa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To amma a wannan Allah ya ce am hasibtum, wani zai ce to ina fatahan take anan? Kaga magana ya bambanta. To ba haka bane, maganan nan tana nan a yanda take.
Na'am.
Malaman nahu suka ce mun ji an mata sukun, amma an mata sukun ɗin nan ne saboda tawun din da Allah ya ce am hasibtum. Suka ce mana hasiba ɗin nan fi'il madi ne wa biyu ala sukun littisalihi bita ɗin nan, kuma tawun ɗin nan na damiri ce, kuma tana matsayi a muhalli na fa'ilin fi'ilin madi.
Na'am. Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce amma ta'i ɗin nan damiri ne muttasili fi muhallin raf'i fa'il. Tawun ɗin nan wani wasali aka mata? Am hasibtum, malamai suka ce tana dai muhalli na damma, amma ba wai kawai damman ta zai sa mu gani mu ce matsayin fa'ili take ba. Ko ta yaya ne ma kana ganin wannan ta'un ɗin nan, in dai ba ta'un tanis bane, wannan ta'i ce mutaharrika, don haka dole ta zamo ita ce a matsayin wanda ya aikata aikin tunanin wai shin zai iya shiga aljanna ba tare da jarabawa ba. Malamai suka ƙara faɗa mana suka ce da Allah ya ce am hasibtum, me ƙarshen mimun ne, don haka wannan mimun ɗin malamai suka ce alamatu jam'u ne, wato alama ne da ke nuna mana jam'i da abu mai yawa. Shin kuna tunani, ba shin kana ba, shin kuna. Kaga kenan shin kuna wannan abin kuna da yawa kenan. Na haka mimun alamatu jam'u ne in ji malaman nahawu.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ce an tadkhulul jannata. Suka ce an harful masdari wal nasb, ko ka ce harfun nasbi wal masdari. Wato wannan an wani harafi ne wanda take zuwa domin ta yi nasba. Abin da take taga an sa suna ya zo da nasba ita. Malamai suka faɗa suka ce Allah ya ce tadkhulu fi'li mudari'i ne.
Na'am.
Amma dole akwai abun diya ya mishi wannan nasba. Duk da wani zai ce ai ba mu ga wasali saman ba. Amma suka faɗa mana Suka ce mana eh, mansubin bi an wa alamatu nasbihi hazfun nun li'annahu min af'alil khamsa. Mun saba muga fi'ili mudari da me? Da damma. Wato damma kenan da Hausa me ake ce mata ma? Rufa'a kenan da Hausa.
Na'am.
Kusan dai ba ta da suna da Hausa, rufa'a dai. To tana zuwa dai da rufa'a ne ita, ko mu ce damma. To sai aka ce yanzu kuma Allah ya ce tadkhulu, wanda ce aga ya ce tadkhulu, a wannan hudin da ya ji kai na wawul jam'i ne fa, ba wai na damma ba ne. Ita damman nan nata a nan an shafe shi, amma ka sani an mata nasuba da an. Tunda an mata nasuba da an, kaga wasali sama za mu ganta da shi. To amma a nan din ma mu ga wasali saman ba. Suka ce to kan mu damu, an mata wasali sama da shafe nunun ɗinta saboda af'alul khamsa. Idan muka ce af'alul khamsa a larabci, aka ce mana shine alif da wawun da kuma ya'un. A nan wanne ya zo a ciki? Wawun ya zo a ciki. Kaga kenan ba za mu ga wannan nasuban ba, tunda wawun ɗin nan ya zo na asma'ul khamsa, kaga dole a cire mana nunin. Tadkhuluna, dole tadkhuluna zai zamo. To da an ta zo kuma wawun ya zo, sai muka cire an tadkhuluna, sai muka ce an tadkhulul jannata. Sai aka cire nunin ɗin kawai. Kaga za mu ce an mata wannan nasuba ɗin bi hasfin nun.
Allah ya saka da alheri.
Wannan shine magana da malaman irabi suka Suka faɗa mana, suka ce sai Allah ya ce mana aljannata, ko aljannati Allah ya ce ba aljannati Allah ya ce ba?
Allah ya saka.
Na'am.
To me yasa Allah ya ce aljannata? Suka ce ho maf'ulun bihi, ai maf'ulun bihi ne, kuma gashi mansubun. Idan mun ce mansubun, abin da muke nufi mu gan shi gashi da me? Da wasali sama.
Na'am.
Ya zo da wasali sama ko bai zo da shi ba?
Ya zo da.
Kaga kenan ya tabbata wannan maf'ulun bihi kuma mansubi ne.
Ƙwarai.
Bayan haka suka faɗa mana, suka ce Allah ya ce walamma ya'tikum. Suka ce walamma wawul hali ne, wato walamman nan wata wawi ce na nuna hali. Walamma wato sai wani hali na jarabawa ya faru. Har Allah ma faɗa maka halin shiga aljanna ba mai sauƙi ba ne, sai an maka jarabawa, an gwada ka, sai a gane za ka iya ƙetare hanya. Suka faɗa suka ce lamma harfin nasibi ne, ko in ce harfin nafi wa jazm.
Na'am.
Yana yin jazma, kuma mun sai mai jazma shine yin sukun. Sun ce kuma yana wannan aiki ne yin sukun. Allah ya ce ya'ati, suka ce fi'il mudari ne kuma majzumun bilamma wa alamat jazmi hasfu harfin illa.
Allahu akbar.
An ce mana lamma na yin sukun, ko ba sukun aka ce yana yi ba?
Na'am.
Sukun yake. Sai Allah subhanahu wataala ya ce lamma ya'ati. To ina zuman take? Ina sukun din yake? Ya'ati. Wani zai ce a'a, ga kisra nan, to wannan magana ya saba da abin da aka ce. Sai mu ce a'a, yana nan, kuma za mu ce an mishi sukun din, an mishi jazma. Amma me yasa ba mu ga jazman ba? Sai suka ce hasfu harfin illa. Akwai wani harfin illa. Idan muka ta harfin illa, shine wani harafi da ke sa suna ya zama mutalli, ya zama mara lafiya, wato mai illa. To ya kamata ya zamo ne ya ati, kuma ya harafin illa ne, yana sa matsala a abu. To amma da ya zamo lamma ta zo, sai ta taimaka mishi, sai ta cire mishi ya'un ɗin nan nashi na illa. To shi kuma ya'un ɗin nan bai yadda a cire shi ba, sai ya janye wannan ita ma sukun ɗin nata. Ya yadda ya tafi, amma kuma babu sukun ɗin nata. Amma duk da haka mu kuma sai mun ce a'a, sai mun yadda eh, an mishi jazuma saboda an share ya'un illa. Wannan shine abin da suka faɗa mana.
Allah ya
Maimakon a ce walan ma ya ati, sai aka ce walan ma ya ati.
Na'am shi.
To amma me yasa aka ce walan ma ya ati, ba a ce walan ma ya ata ba? Saboda me aka share? Ai ya'un aka share.
Na'am.
Kuma ya'un tunasibu hal kisra, muka sani ya'un a koyaushe da kisra take zuwa.
Na'am.
To ko ba ta, kisran ta zai bayyana. To ko da ita, sai dai mun ce mansubi ne saboda an share ya'un din.
La ilaha illallah.
Na'am.
Malamai suka faɗa mana, suka ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ce walamma ya atikum, ay ya atikum Allah ya ce.
Na'am.
Suka ce alkafu maf'ulin bihi. Tunda mun ji wancan filin can, suka ce mana to kafin ɗin nan shine maf'ulin bihi.
Wato wanda aikin nan ya dira a kansa. Malamai suka faɗa suka ce mimun ɗin fa da Allah ya ce fa walamma ya'tikum, mimun ɗin nan a masaban me take, wato a matsayin me take?
Na'am.
Suka ce almimu alamatul jam, mimun ɗin nan tana nuna mana jam'i ne, tana nuna mana kafin ya zo muku, ba kafin ya zo maka ba ko kafin ya zo ma wata ba, amma kafin ya zo muku. Kaga jam'i ne kenan, suna da yawa wanda hakan zai zo musu.
Na'am.
Malamai suka ce masalul lazina, masalu fa'ilun marfu. Kaji kuma Allah.
Na'am.
Muna jin fi'ili, sai me kamata mu ji? Sai fa'ili. Amma a nan muna jin fi'ili, sai Allah bai kawo fa'ilin ba, sai kawo mana maf'ulin bihi, sannan kuma sai kawo fa'ilin kuma shi kuma ƙarshe.
Na'am.
Kaga a nan Allah ya huda mun. Ka kenan zaka iya daga fi'ili kaga maf'uli, ba wai ka ce dan sharadi ne dole kana ganin fi'ili sai kaga fa'ili ba. Suka ce to sai gaba kuma Allah ya ce masalu.
Na'am.
Abin da yasa Allah ma ya ce masalu, da dama fa'ili marfu'i muka sansa, kuma ya zo a kasancewansa marfu'i da wannan damman tasa. Allah ya ce masalu. Suka faɗa mana suka ce Allah ya ce allazina ismu mawsul ne fi mahallin jarri mudafun ilayhi. Suka ce allazi akwai jarra a tattare da ita.
Na'am.
Sai ba za mu ganta ba saboda yawon din. Suka faɗa mana suka ce kaga kenan majhura ce da yawon ɗinta kawai.
Na'am.
Allah subhanahu wataala da ya ce haka, ai ba harful illa zai ita ba, bayan ne mu ce eh harful illa ya kamata su ba kawo ba, ba harful illa, to me yasa ta zama mai kisra? Sai suka ce saboda ai mudafun ilaihi, an jingina shi da wani abu. Kuma muka faɗa baya muka ce me? Ai shi mudafun ilaihi tunda an jingina mishi abu yayi ƙasa, dole ya zo da wasali ƙasa shi ma.
Na'am.
Dan haka da Allah subhanahu wataala ya ce masalul lazina, wai suwa aka jingina shi ga allazina, sai ya zamo da wasali ƙasa, duk da babu shi a ido, amma tana nan cikin ya'un ɗin nan.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wataala ya ce khalau, wannan fi'ili ma bi ne, wato aiki ne wanda ya wuce.
Na'am.
Tunda ai kar khalau sun riga sun wuce, ba al'umman da za su zo ba ko al'umman da aka ce su zo ba, al'umman da sun riga sun wuce can baya, dole a muku irin jarabawansu. Kuma mabni ne ala dam. Wani zai ce a'a, an samu cikas, fi'ilin ma yi koyaushe mun san sa mabni ne akan fataha.
Na'am.
Amma nan kuma aka ce ma mabniyun ala dam.
Na'am.
Hadda jadigewa. To ya haka kuma? Malamai suka ce wannan damman da ka gani ba wai ya tashi a fi'ili madi ba ne ya koma mudari ba, a'a, an mishi wannan ne saboda wawul jama'a, kuma wawul jama'a na masu yawa ake nufi. Allazina khalau, waɗanda suka wuce baya. Kaga kenan wannan wawi din, malamai suka ce wawun ɗin nan fa'ili ne kuma.
Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
Gashi a matsayin jam'i, kuma gashi a matsayin wanda ya aikata aikin wucewa.
Allah ya ƙara maka basira.
Wannan shine maganar da suka faɗa mana.
Ƙwarai.
Allah ya ce min qablikum. Suka ce min wani harafi ne? Harful jari ne.
Na'am.
Ƙwarai.
Domin harful jari abin da yake yi shine kisra.
Na'am.
Sai Allah ya ce min qablikum. An mata ko ba mata ba? An mata. Ai qabli ne abin, mu cika kafin da mimu, min qabli. Kaga yayi jarin shi kenan. To kenan kafin a matsayin me take? Da dai mu duba mu ga me za su ce, amma ina ganin mafulin bihi ne. Suka ce da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ya ce mana to walan ma ya atikum masal ladina khalaw min qablikum. Suka ce to ai wannan kafin din a nan kuma zai zama mafuli ba, saboda sun ce ai mu ji fi'ili a can ba, mu ji kuma fa'ili ba. Abinda muka ji me wani suna muka ji da kuma waɗanda suka wuce. Suka faɗa suka ce harful jarri ne min qabli majrurun bihi, min kum kuma suka ce damirun fi mahallin jarri mudafun ilayhi. An ce abu mudafun ilayhi shine me wanda aka jingina abu muka ji akan sa dole yayi kasa. Kaga shi ma majruri ne.
Na'am.
Amma zaka ce da me aka mishi jarra? Kaga ba zaka ce da min aka mishi jarra ba.
Na'am.
An mishi jarra ne kawai haka nan saboda kansa, an jingina abu saboda shi. Na'am. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce min qablikum, sai massatkumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu.
Na'am.
Suka ce Allah subhanahu wataala ya ce massatkumul ba'sa'u, ya ce massathum, Fi'il madi ne.
Na'am.
Wato wani aiki ne wanda ya wuce. Saboda idan aka ce massa, me ake nufi? Abu ya shafi mutum. Kaga ya riga ya shafe sa, ba yana kan shafansa ba, ba an ce ya shafe sa ba. Kaga wannan ya tabbata fi'ili madi ne.
Allahu akbar.
To, mun ji a baya, mun ji fi'ili madi, sai muka ji wani ta'un a tattare da shi.
Na'am, na'am.
Sai muka ce ta'un din na matsayin me take? A matsayin fa'ili. Wato ko yanzu a matsayin fa'ili haka wanda ya aikata aiki.
Na'am.
A nan ma sai Allah subhanahu wataala ya ce masatkum. To a nan ta'un ɗin nan a matsayin me take? Tana matsayin fa'ilin ne ko tana matsayin wani abu?
Na'am.
To malamai suka ce a nan ta'un ɗin nan kada ka ce wai tana matsayin fa'ili. To da mun ji wancan ta'un ɗin ita a matsayin fa'ili ta tsaya. To wannan kuma da bambanta. Sai ta'un ɗin nan litta'anis ce ita kuma. Kaga kenan wannan ta'i ɗin ta'i ce ta mace. Masathum, ta shafe su.
Na'am.
Kaga kenan idan zaka yi fassara ba za ka ce masathumul ba'sa'u, tsanani ya shafe su ba.
Na'am.
Saboda Allah masat ya ce, kamar a ce zahabat ta tafi, masat ta taɓa. Allah ce to masathumul ba'sa'u.
Na'am.
Tsanani da hukuba ta shafi waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda suka wuce can baya.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce, don haka alba'asa'u shi kuma shine fa'ili.
Na'am.
Masatumul ba'asa'u. Me yasa Allah ya ce ba'asa'u? Saboda kasancewar shi dama fa'ili. Mun ji fi'ili, muka ji fa'ili, abin da muke sa rai muga fa'ilin mu da raf'a, mu gan shi wato da damma, kuma ya kasance da haka. Allah sai ya ce waddara. Malamai suka ce to wannan wani wasali za mu yi shi? Sai mu ce waddara'u. Suka faɗa mana to me yasa haka? Saboda matufun ne. Dama mun ji alful adaf me yake yi?
Na'am.
Abun da wancan yake da shi, shi zai ɗauka ya jona ma wannan. Allah ya ce masatumul ba'asa'u waddara'u wa zulzilu. Kaga duka wannan wawun ya ba wasalin wannan, ya ɗauko ya ba wannan, kuma ya ƙara ɗaukan nashi ya ba wani shi ma.
Na'am.
Da haka Allah subhanahu wataala ya ka sai ka ce waddara'u ma'dufun ne da wancan ba'asa'u din. Wa zulzilu shi ma ma'tufi ne da wancan waddara'u.
Na'am.
Amma a nan ina damman take? In dai mun ga wawul jami'i a idan ba za mu ce ga damma akan ta ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Wa zulzilu wani zai ce ga ta nan ba ita bace fa. Saboda wawun dama kullum da damma take zuwa. Wawun tunasibu damma aikin ta kenan. Ya'un tunasibu hal kisra. Alifun mun san fataha ne. To yanzu ina ruwan take a nan? Suka faɗa mana zulzilu, suka ce shi ko fi'ili madi ne mabni lil majhul. Amma mabni ne akan abin da aka jahilce shi.
Na'am.
Wa zulzilu, an girgiza su. Haka muka faɗa jiya.
Na'am.
Ko an girgiza zuciyarsu.
Na'am.
Wa ya girgiza? Shi ɗan zuciyarsu? Allah?
Na'am.
To wa kenan? Allah dai bai faɗa ba. Kawai dai ya ce wa zulzilu.
Na'am.
Kaga ya bambanta da zulzilat da kuma zulzilu.
Na'am.
To zulzilat za mu san wanda ya yi. Allah ya yi.
Na'am.
Ko kuma ce shi kanshi idan aka ce yanzu ana misali zalzala.
Na'am.
Me ma'anan shi? Ya girgiza.
Na'am.
Da muka ce kuma zulzila, an girgiza.
Na'am.
Kaga da ya girgiza da an girgiza yana da bambanci.
Na'am.
Wancan an sani, wannan ba ma sani ba.
Na'am.
An dai ɗauka, to wa ya ɗauka? Abu ne ma ban sani ba. Amma wane ɗauka ko in ce ya ɗauka.
Na'am.
Abin da kake jira a nuna shi. Shi kuma zulzulu abin da nake jira shine a bincike a nemo wanda ya saboda ba san wanda ya ba. Dan haka da Allah ya ce zulzulu, suka ce fi'ili madi ne mabni lil majhul.
Na'am. Na'am.
Wawun ɗin nan da Allah ya ce zulzulu, suka ce wawun ɗin nan wawun ne a matsayin na'ibi na fa'ili. Tunda fa'ili bai zo ba, sai ya zo ya tsaya a kujeran fa'ilin ya ce to shine fa'ilin yanzu.
Na'am.
Kuma haka nan za ka kare shi a kasancewarsa na'ibul fa'il.
Na'am.
Baka isa ka ce ba fa'ili ba, kawai dai ce na'ibul fa'il ya ishe ka.
Na'am shi.
Malamai suka faɗa suka ce hatta sai Allah ce me ya kula, sai Allah ya ce hatta ya kulu ba.
Na'am.
Za mu je mu ji dalili.
Na'am.
Fili mudari da me yake zuwa? Da damma ko? Ko yaushe da'iman kai mu gashi da damman shi. To amma a nan me yasa bai zo da damma ba?
Na'am.
Me yasa bai zo da shi ba?
La ilaha
Suka ce mana Allah ya ce hatta ya kula.
Ai hatta ne yawan fi'ilin nan nasba.
Na'am.
A duba mana in kuma hatta ya kulu ne.
Haka ne shi.
Kaga hatta ya kula ne.
Na'am.
Ka kenan me yasa da mu hatta ya kula? Saboda hatta. Na ga kan mutum ya ce maka kai mistake ka ce hatta ya kulu. To da shi ya san fi'ili mudari kullum ya gashi da damma, ya akulu, ya shrabu, ko ya du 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 ya gashi da damma. Kuma nan an ce ya ne, ya ga ya'un ko ya ga alifun ko ya ga nunun ko ya ga ta'un.
Na'am.
Sai ka ce mishi ai nan ya zamo mansubi ba dan komai ba saboda hatta. Saboda hatta tana daga cikin hurufin nasbi.
Na'am.
Dan haka ya kamata mu fito wannan.
Na'am.
Hatta harful gariya wan nasbi.
Na'am.
Harafi ne da ke nuna mana abu ya kai matuƙa, wato hatta ya kula rasu. Ana kai tsanani ya kai tsanani har a ce annabi ya ce wai mata nasrullah.
La ilaha illallah.
Kaga ai abun ya kai ƙarshen mubalaga, ya kai ƙarshe.
Na'am.
Amma duk da ya nuna abu ne na ƙarshe wanda ya kai ƙarshe, amma kuma ya yi nasaba.
Na'am.
Kaga function biyu yake da shi. Yana tsayawa a matsayin abun da ke nuna abu ya kai matuƙa, kuma yana yin nasaba bayan haka. Abubuwan da yake aiki ƙwara biyu.
Na'am.
Ya kula fi'ili mudari'i ne mansubi, wato fi'ili mudari ne an mashi nasuba da hatta, wanda mun faɗa wannan ma. Allah subhanahu wataala ya ce kuma ar-rasul, hatta kuna rasulu, haka ba rasula ba. To wannan shi kuma a matsayin me yake? Malamai suka ce mana wannan shine fa'ili marfu'i, wato wanda ya aikata aikin cewa mata nasrullah. Suwa suka ce haka? Wayannan manzannin, kaga su ne fa'ili, wannan kuma su ne, ko in ce wancan ne fi'ili, wannan kuma fa'ili. Gashi zan mai shi da muka saba ganin shi a rasul.
Na'am.
Allah sai ce wallazina amanu ma'ahu. Wallazina, ita wawun din malamai suka ce adifa ne. Da muka ce adifa, wanda yake hada wancan da wannan. In ya ga dama sai ɗauka abin da wannan ke nufi ya ɗauka mu wannan. Ya ga dama wasalin wannan zai ɗauka ya sa mu wannan. Shi kawai haka yake. Suka ce kuma allazina nan ma'tufun ala rasuli, yana da alaka da can a rasuli.
Na'am.
Haka kenan ya tabbata maɗufi. To da Allah subhanahu wataala ya ce hatta ya qula rasul, aka ce wallazina. Kaga allazina a matsayin me yake? Yana da alaka ne da ar-rasuli da muka ji.
Na'am.
Shi alakan shi kenan. Dan haka suka faɗa da Allah ya ce amanu kuma shine fi'ili, kuma fi'ilin ina fa'ilinsa yake? Suka ce yana nan a ciki. A cikinsa Allah ya sanya fa'ilinsa.
Na'am.
Tunda mun ji aikin da haka, ina wanda ya aikata aikin? Suka ce Allah subhanahu wataala tun da ya faɗa mana cewa ai walladina amanu, da haka amanu ɗin nan fa'ilin shi na tare da shi, kan mu damu da wannan abun.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce to ma'ahu da Allah ya ce zarfun ne muta'alliqun kuma da amanu. Shi zarafi ne da ke nuna mana wani abu.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wataala ya ce ma'ahu, yanzu wannan kaman in muka ce zarafi da me zai fi mana kama? Tare da shi.
Na'am.
Kaga za mu ce mai zarful, me zarful makan. Tunda zarful makan zarafi ne ke nuna abu wurin wani ko saman abu ko ƙasan abu. Sai Allah ya ce tare da shi.
Na'am.
Amma da Allah ya faɗa mana lokaci, sai mu ce me zarfu zaman.
Na'am.
Kaga ba zai zamo zarfu zaman ba saboda ba kan lokaci yake magana ba ko wani hali, yana magana a wurin wuri ne. Sai ka ce zarafi ne na makani, na wani wuri.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ya ce mata nasrullah. Malamai suka ce mata ismu istifham fi mahallin nasbi zarfu zaman. Nan kuma mun ji zarful makan a can.
Na'am.
To nan kuma sai Allah kawo mana zarful zaman. Dan tunda mun san wancan zarful makan ne, to yanzu mu ji tunda mun ce zarful zaman bayan da yake akan wani lokaci ko wani zamani, to tsaya mu ji in wannan ya dace da abin da muka faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa mata, ya fassara mata da larabci. Me fassara shi? Mata bai fassaranta? Yaushe. Yaushe rana ne ko bai rana ba? Yana maganar lokaci ko ba lokaci ba? Sai ya ce yaushe ne za ka zo? Kaga ina jira yanzu ko rana ko wani minti ko wani saƙon ko wani awa sanda za ka zo. Kaga ya tabbata wannan zarfin zaman. Shi kuma tare da abu, zarfin kuma makan ne, saboda an jingina shi da yau ya abun zai kasance ko wani.
Wuri ne zan same shi.
Na'am.
Tunda na faɗa magana wuri ko tare da kaga ya tabbata wancan ne zarful makani, wannan kuma shine na zaman din.
Allah ya saka.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce mana to mata nasru, malamai suka ce mubtada ne marfu'i.
Na'am.
Mun ce mubtada wani suna ne marfu'i a farkon jumla.
Na'am.
Malamai suka ce mana huwa ismun marfu'un fi awwal jumla.
Ƙwarai.
Haka ake samun mubtada. Kuma idan muka ji mubtada, muka ji sunan abu, muke so mu ji khabarin labarin wannan sunan.
Ƙwarai.
Mu je mu ji shin za mu ji khabarin ko ba za mu ji sa ba. Malamai suka faɗa suka ce da Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahi, ya zamo Allahi ne saboda mudafun ilaihi. Yaushe ne nasara? Idan ka ce yaushe ne nasara, sentence ɗin nan bai cika ba.
Na'am.
Wanda wani zai iya cewa iya cika, amma sai aka jingina shi da Allah. Yaushe ne nasaran Allah zai zo? Yaushe ne taimakon Allah zai zo?
Na'am.
Kaga kenan da aka jingina sa ya zamo majhuri da cewa Allahi saboda mudafun ilaihi ne.
Na'am.
Duk da cewa bamu gansa da harful jarri ba, kuma aka mushi jarra.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce Allah sai ya ce to ala, suka ce ala adatu tanbih. Allah in ya zo da ala yana so faɗaka da mutane ne. Da ce ko Allah ya ce ne inna nasrullahi qarib, malamai suka ce wallahi akwai wanda har zai gama karanta wannan aya gaba ɗaya bai ma fahimci cewa nasarar da taimakon Allah ne zai zo ba. To ko yanzu an ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum masathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Wato Allah ya ce inna nasrullahi qarib. Da Allah ya ce ko wanda ya ce da karatu ne shi bai ma san me yake nufi ba. Amma sai Allah ya ce ala, sai ya tsaya ce na'am, an gama naku magana da kuka ce wannan. To yanzu ku sani taimakon Allah na nan zuwa. Ko da Hausa ka gama magana mutum ya ce kaza ya ce kaza don haka kaza ba zai fahimta ba.
Na'am.
Amma ka ce wane ya ce kaza ya ce kaza don haka ya sani cewa kaza kaza kaza, kaga zai gane naka nan kuma ya san nashi kuma ya gane amsar da kake so ka faɗa mishi.
Na'am.
Ka yadda da abun da yake so ya faɗa maka.
Na'am.
Kuma ka ɗauke shi muhimmanci. Allah ya ce to ku mu'minai ala ku saurara ku ji.
Allah ya saka.
Lallai taimakon Allah yana nan zai zo muku.
Na'am.
Sai kaga mutum ya ji daɗi a zuciya, sai zuciyar ta zamo hadi'a bi salamin kuma amina. Haka duk wannan Allah na shi ne fa dan mu'minai fa, dan Allah ya kwanta mana da zukatan. Malamai suka faɗa suka ce inna da Allah ya ce haufu taukid ne, Allah na aiki da ita domin ya ƙarfafa mana lallai nasarar Allah. Har kenan mu gane tabbas kan mu zama masu damuwa.
Na'am.
Tabbas kan mu damu da cewa duk halin da ake ciki Allah shi ke kawo taimako.
Na'am.
Dan haka duk halin da kake ciki kada ka manta da akwai Allah. Kar ka manta Allah shi ne fa yace zai baka gudunmawa, shi zai kawo maka taimakon shi.
Na'am.
Haka sai ka dogara da Allah ka sha mamaki.
Allah ya saka.
Na'am.
Malamai suka ce nasra ismi ne na inna kuma mansubi.
Na'am.
Ita inna wani adati ne wanda idan ta zo ismi ne kawai. Mun ce mubtada ismun marfu'un fi awwalil jumla.
Na'am. Na'am.
Allah ya saka.
To wannan shi ya tsaya akan mubtada, kai ji ba mubtadan ba ne, ya zama ko ismin kansa. Tunda ya zama ismin kansa, me yake nema? Dole sai an bashi khabarin sa kawai.
Na'am.
Da haka to da ya zama cewa inna Allah ya ce nasra, ya zama inna nasra, to nasaran nan shine ismi na inna. Kaga me ya rage ta samu? Khabarinta.
Na'am.
Tunda ta samu ismi, to za ta samu khabari.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce Allahi, malamai suka ce mudafun ilaihi. An mishi kisra ne saboda an jingina shi da haka.
Na'am.
Kaga har yanzu dai bamu ji khabarin nata ba, kuma an kawo wani suna ba a kawo shi ba. To ya haka malamai suka ce qaribun.
Na'am.
Allah.
To ya fito gashi nan anan.
Sai
Suka ce qaribun ɗin nan ba ce qaribin ba, ba ce qariban ba, aka ce qaribun saboda khabari mun saba shi ma mai zama mai marfu'i shi ma.
Na'am.
Allah.
Bayan mubtada muna so mu ga khabari da damma. To sai Allah ya ce mana qaribun shine khabarin innan can mai rafa'a ga wancan Allah din. Na'am. Wannan shine magana da malamai Suka faɗa a game da wannan aya da kuma i'rabunta. Da haka yanzu tun da mun gama i'rabunta, to sai mu je kai tsaya, ko in ce kai tsaye ga ayan da alaran mai jata a i'rabi kaɗai. To, sai a mana afuwa, a gangamace mu. Mun ce a ja ayan ya salu na kamar la yunfiquna, amma ba mu ga mun shiga bayanin ta ba. Ina fata mun afuwa.
Ba komai.
To, alhamdulillah.
An yi mana.
Masha To.
An yi. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Gaskiya ne. Yau ba tambaya? To shikenan. To insha Allahu, saboda ƙarancin lokaci, a nan za mu dakata. Da fatan duk abin da muka faɗa na alkhairi. Gaskiya. Muna roƙon ƴan uwa da su mana afuwa da latin da muka yi yau mu zo da buga ba, especially iyayenmu mata. Domin sun zo a lokaci, tun on time suka zo, kuma in time ma muka zo. Mun zo cikin lokaci ne, su kuma sun zo tun kan lokaci. Haka su mana afuwa da wannan latin da muka yi, kuma na kan Allah ya sa wannan zaman ya mana amfani.
Amin.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk abin da muka sa a gaba, Allah ya sa mu cin masa.
Amin.
Amin.
Kowa a nan na bukatunsa na zahiri da batini, Allah ya biya mana. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ka tukan kakana shi Kaluyu mai yasin Zaria, radiyallahu ta'ala anhu.
Amin. Amin.
Allah ka tukan mahaifiyata Sayyida Amina da dukkanin ummahatina wa ma abaina, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Wasallam.
Kuma muna roƙon Allah ya tukan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Sannan kuma muna roƙon Allah ya fito mana da Maulanmu Sheikh Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Kowa ma da yake da buƙata a nan, Allah sa ya fita salima ghalima, kuma Allah biya mishi bukatarsa.
Amin. Amin.
Amin.
Saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara ma kakata Hajiya Mama, wato Hajiya Rabi'atu lafiya da tsawon kwana, alfama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على
Fatiha.